Wannan idi, kamar yawancin addinai dai, in ka duba akwai inda suka samu tushensu. A farko dai idi ne na wa'yansu al'umma wanda ba shi da alaka da addinin Krista. To ina ga a tarihi dai an zo an ga da yake rana ce kaman ko kuwa idi ne da ana yi domin a girmama ɓullowar haske ko kuwa ko rana. So sai an ga ya dace cewa aihuwar Isa Almasihu, wato ana kwatanta shi da haske ya shigo cikin duhu ta zuwan Isa Almasihu. So shine a nan ne ya samu tushe. Sannan kamar yadda na faɗa, fiye da shekaru 2000 iyalin Krista duniya baki ɗaya suna girmama wannan rana tunawa da aihuwar Isa Almasihu. Na farko, lokaci ne na nuna godiya wa Ubangiji Allah domin wannan abin al'ajibi da kuma alheri da ya wa 'yan Adam. Na biyu, wannan lokaci ne na murna da farin ciki, lokaci ne na sada zumunci da nuna ƙauna. Ba a baki kadai ba, lokaci ne kuwa da iyalai da danguna sukan zo tare domin su yi shuɗanya, su yi zumunci, su ƙarfafa dangantaka. Lokaci ne da ana raba kyautayi. Lokaci ne na taimako musamman gajiyayyu da kuma kasassu da ke cikinmu. So shi ne wannan azancin idi. Sannan fiye da kome, domin da banda haske da ya bullo haihuwar Isa Almasihu, zuwansa ya kawo salama. Sannan lokaci ne da wato iyalin Krista ana ƙarfafa mu duka domin mu zama jakadu na ƙwarai waɗanda za su sada zumunci da kuma salama. Wannan ba abu ne na Krista kaɗai ba, ga waɗanda suka fahimci wannan ma'ana. Domin kamar da na faɗa, nuna ƙauna, sada zumunci, ba da kyautayi da dai abubuwa da bikin Kirsimeti ya kunsa, ba wai kawai a tsakanin Krista ba ne, babu, har ma da wayansu addinai. To, kamar mu da muna zama arewa, 'yan uwanmu musulmai suna nan. Lokaci ne da muna nuna musu ƙauna, muna sada zumunci, muna ba su kyautayi. So, ba wai sai Krista kaɗai ba, babu, ya shafi al'umma duka. To lallai muna cikin mawuyacin hali da kuma tsanani, musamman tsananin rayuwa da kuma hawa-hawan farashi da dai sauran kayayyaki. To, kamar yadda muka sani, a lokacin Kirsimeti, iyalai da kuma al'umma suna so su yi shiri sosai, a sayi sabbin kaya, a dafa abinci, a yanka dabbobi da kuma wannan. To, a cikin hali da muke ciki yanzu yana da wuya domin tsadan rayuwa. Sannan mu shugabanni a kulla yaumi muna ƙarfafa jama'a da kuma al'umma. Wannan idi ba wai kawai na jin daɗi ko kuwa na walwalan kayan duniya ko abinci ko kaya ba, fiye da haka shiri ne na musamman na ruhaniya. Domin lokaci ne kamar da na faɗa da za mu yi sulhu da Ubangiji Allah da kuma mu yi sulhu da juna. Saboda haka gargaɗi da kuma shawara, mu yi daidai karfinmu, ba wai yawan abinci, ba wai sabbin kaya da za mu sa shi ne zai nuna darajar Kirsimeti ba, babu, zukatanmu ne, shiri ne na zuciya na ƙwarai, yadda za mu kusanci Allah, yadda za mu zama jama'a masu sada zumunci da kuma salama,